Alaikum warahmatullah. So kamar ku gani, yau na ce insha Allah zan nuna mana ta yadda za ka kashe wasu abubuwa guda uku a saman wayarka. To ya kamata duk mai amfani da wayar Android ya sauri ya je ya kashe wannan abubuwan. Me muhimmancin wannan abubuwan? So na farko, za ga idan kana amfani da wayarka, kana shiga cikin Facebook ko WhatsApp ko kuma duk wani chatting da kake, sai ta iya yiwuwa suna saving ɗin wannan abubuwan a cikin wayarka, suna ajiye ma, ko kuma da yana nuna, akwai mai nuna location duk inda ka je, ana nuna location ɗin inda ka je da sauransu. Zan nuna maka ta yadda za ka kashe wannan abubuwan, babu wanda ya isa ya bibiyi bayananka, ko da ma a ce an yi hacking ɗin wayarka, babu wanda ya isa ya gano irin ta'ammalin da kake da wayarka. So na farko, kafin mu je in nuna muku, ina so idan kai sabo ne a wannan channel ɗin tamu ta Da Mu Da Ku TV, so kai tsaye ka zo ka danna mana alamar subscribe kamar haka. So bayan ka taɓa alamar subscribe, sai ka taɓa ƙararrawa. Bayan ka taɓa ƙararrawa, sai ka zaɓi wannan ta sama. Yanzu shi kenan, daga zarar mun ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za ka samu. Sai ka zo ka nuna bidiyon ga alamar like domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. To yanzu mu je kai tsaye a saman bidiyon nan. To bayan mun shigo yanzu, gashi nan kuna ganin cikin fuskar wayar mu. To sai mu zo mu buɗe Opera Chrome ɗin, domin da Opera Chrome za mu amfani. Ko da ba a ce a cikin wayarka babu Chrome, to kar ka damu, zan fara nuna maka yadda za ka yi amfani a cikin parameter ɗinka. So yanzu kai tsaye bari mu buɗe Chrome ɗin. Gashi nan, wannan ita ce Chrome ɗin kamar da kuke gani. Sai mu taɓa Chrome ɗin kamar haka. So bayan mun taɓa Chrome ɗin, ta buɗe mana fuska. Gashi nan, ku ɗan jira an cire clé. So gashi nan kamar kuke gani, yanzu na cire kiran wannan. To kai tsaye Chrome ɗinka za ta buɗe ma wannan fuskar. Abu na farko da za ka yi, sai ka taɓa akan saman Gmail ɗinka. Bayan ka taɓa akan Gmail ɗinka, ya buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. Gashi nan kuna gani. So bayan ka taɓa, gashi nan zai searching ya buɗe ma wannan fuskar. Gashi nan kamar su gani. Amma kafin ka haka, yan uwa, ya kamata a cikin wayarka kafin ka haka akwai data. So bayan ya buɗe ma wannan fuskar, gashi nan, abin za ka yi, sai ka zo sai ka taɓa akan wannan zaɓin, gashi nan. So bayan ka taɓa wannan zaɓin, gashi nan, kai tsaye za ka ga ya buɗe ma. Gashi nan kana gani. To wannan zaɓin na farko, duk wani application da ka shiga cikin shi, gashi nan, wannan zaɓin na farko, kai tsaye duka zai dinga ma saving ɗin komi da komi, yana ajiye ma a cikin wayarka kai ba tare da ka sani ba. Domin za a ga wani na ta ta'ammali da washi, bai ma san ana saving ɗin washi ko kuma location ko kuma wani history ɗin YouTube ɗin shi da comment da duk wani YouTube da ya searching, kai tsaye ana ajiyewa. To ta yadda za ka kashe wannan abin, sai ka taɓa akan wannan zaɓin. So bayan ka taɓa akan wannan zaɓin, gashi nan kamar shi gani, zai searching ya buɗe mana fuska. To bayan ya yi searching ya buɗe mana fuska, abin farko za ka yi, yadda za ka kashe shi, kawai sai ka taɓa akan deactivate. Bayan ka taɓa akan deactivate, gashi nan kana gani, zai buɗe mana fuska. To kar ka damu, sai ka sa hannun ka ja. Bayan ka ja, sai ka taɓa akan wannan zaɓin. Bayan ka taɓa, gashi nan, kai tsaye za ka gani yanzu haka, ma'ana ka kashe shi, sai ka ce OK. Bayan ka ce OK, so za ka idan ka lura nan wurin active da yake nan wurin ya dawo sensitive, sensitive da yake nan ya dawo active. To kai tsaye sai ka fita. So idan kuma kana son ga duk wasu application ɗin da yake ma saving ɗin su, sai ka taɓa shi a nan wurin. Bayan ka taɓa nan wurin, so kai tsaye sai ka ja. Kana ja a hankali, za ka ga duk wasu application ɗin da yake ajiye ma bayanan su, gasu nan kana gani. To sai ka fita. Bayan mun fita, yanzu abin da za mu, sai mu je sai mu kashe location. Gashi ne, idan kun lura, na farko ya kasu location. Déjà na riga na kashe location ɗina, duk inda na je ba zai nuna inda nake ba, kuma ko da ana bin wata ba zai nuna ina nake, domin na kashe shi. Kai ma yadda na kashe na farkon, haka za ka kashe location. Sai wannan YouTube. Bayan ka taɓa kan wannan YouTube da kuke gani, to sai ka ɗan jira. Bayan ka ɗan jira, gashi nan shi ma kana gani zai buɗe ma wannan fuskar. Kawai kai tsaye sai ka taɓa akan deactivate wannan. Bayan ka taɓa akan deactivate, gashi nan kuna gani, kawai shi ma sai ka taɓa akan nan wurin. So bayan ka taɓa akan nan wurin, shi ma kai tsaye yanzu haka ka riga ka kashe shi, sai ka ce OK. To bayan ka ce OK, sai mu fita. Bayan mun fita, yanzu kuɗaɗen nan za ka ga su nan dukkan su, wannan biyun ga su nan kuna gani, duka na yi pause ɗinsu, ma'ana yanzu duka sun tsaya. To wanda bai da Opera Chrome a cikin washi, abin da za ka yi amfani da shi kawai, kai tsaye sai ka buɗe paramètre ɗin wayarka. So ku ɗan jira in buɗe paramètre. Yawwa, yanzu ga paramètre ɗinmu nan, sai ka taɓa shi kamar hakan ga. So bayan ka taɓa paramètre ɗin wayarka, so sai ka ɗan ja a hankali, kai tsaye za ka ga inda aka rubuta Google. Gashi nan, nan Google, sai ka shige shi. So bayan ka shige shi, kamar shi gani, nan wurin ma zai buɗe maka wannan fuskar. Kawai sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin wannan zaɓin. Kana taɓa a nan wurin, shi ma zai buɗe maka irin yadda Opera Chrome ta buɗe maka. To gashi nan kana gani, sai ka shiga kai irin yadda muka yi. Ɗan uwa, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku.